Hijra TV, the journey of life.
Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatimatu Zahra Ahmed, mai kawo muku shiri mai suna Zahra's Talk Show akan Hijra TV. To, kamar yadda kuka sani, muna cikin shekara ya kai mu, Allah ya gwada muna sallar lafiya. Yasa yau ina da wani babban bako a gidana na Zahra's Talk Show. Amma kamin gabatar muku da wannan bako na, masu kallo na, dan je wani quick commercial break, na dawo, insha Allah za ku gan bako na. Salamu alaikum.
Na zana sunanki kan zuciya na, zanin biya sadaki. Oh, me kike son baki? Na ce faɗi mini yau, abin da zama nawa shine naki. Iza ban ga ki rana guda ba. Oh, oh. Iza ban ga ki minti guda ba. Mai yawa, mai yawa.
To, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗi muku, ina da babban bako a gidana yau. Na san kuna son ku duba wane ne bako na. Wane ne bakon da na kawo muku cikin yau gan da ya zama sallan ga? Wow. Wanda ke gidana shine mai suna Abubakar Sadiq, amma an fi san shi da D-Flex. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, sannun ka da zuwa.
Sannun ka dai.
Like, we are very, very happy da muka invite ka kan Zahra's Talk Show. Ka tuntube ka ya ka zo muna. Muna so mu tattauna wani abu about ke batun music career ka. But before then, in dai kai ka gwada masu kallo na, who are you? Who is D-Flex? We want to know.
Okay, kamar da kika sani ko kika faɗi, suna Abubakar Sadiq Dangata. Ni Fulani, babana Fulani, umma na Hausa.
Okay.
Haifuwan Accra, Korle Bu, Adabraka to be precise.
Okay.
Abubakar Sadiq, ni dai I'm just a simple child, like, you know, ina tashiwa na, ina son music sosai. Sai ina saran duban Indian movies.
Indian movies.
Yes, in aka kare movie na, abokanai na mu je mu ɗauki konko da itacuna muna bugawa.
Kuna bugawa.
Ina wakan movie nan da aka yi.
Na India kenan.
Na India nan. So, haka nan muka fara har na fara kwaikwayon R&B, those kind American music. Time na irin hip life da wangan na bai zo ba.
Haka.
Tukuna hip life da high life wanda suka zo fara.
Suka zo kan.
Shi in school kuma ina primary, sai na zama entertainment prefect.
Daga primary kenan.
Primary, yeah.
Ya ku wani school kake? Maybe suna son su san.
Oh, na je school a Adabraka Presby.
Adabraka nan, okay.
Adabraka Presby. School da gidanmu kamar 10 minutes walk.
Okay.
Yeah, so, yeah, bayan wannan, ina da family Wenchi, family na Fulanawa na Ashaley Botwe Majo.
Majo. Fulanawa da yawa na Majo, Majo nan dai.
To su duka family na kenan.
Su duka ko?
Fulanawa Majo duka family na.
Sai dai ka san Nafisa kenan. Okay, sai dai later mun yi magana. Da Fulanawa Majo duka, like, I know one
so, shi sa, you know, shi sa Abubakar Sadiq ne. He's just a simple guy, and then ina waƙa kuma ina other, like, business da nake yi. So basically dai waƙa dai aka fi sani.
Da shi.
Yeah.
Masha Allah. Masu kallo na, ina tare da D-Flex. Ya kuma muna so mu sani, like, yaushe ka fara music ka?
Oh, waka dai na fara tun ina yaro, kamar yadda na faɗi nan, like, da nake yaro muna duba mun je movie, mu fita mu je, but professionally, I think da mama na ta rasu.
Ah, Allah ya ji kanta.
Professionally. So that was, I think, 15, 16 years.
15 to 16 years.
Yeah, age.
Age ka. Okay, before ka start wannan. To amma at that age na kai ka fito da waka?
No, no, at that age na she, I'm still learning.
You are still learning.
Ehen, shi yasa, she na je na hadu da wani yana wakan KK Fosu, ban san ko kin san shi ba.
KK Fosu, yeah, ji.
ina Mai gida na kenan, shi ya kawo ni cikin limelight, shi ya brought na wani waka Number One. Mun nemi number one no dai. Shi na yi Hausa nan, masoyan na.
Haka, yi mu ji. Oh, yi mu ji, ina so in ji wurin nan.
Masoyan na, oh Khadija, zuciyan na, Khadija, sonki ya kama mini
zuciyan na.
Yeah, bayan wannan kuma na yi collaboration da Ofori Amponsah, na yi da VIP, na yi da Slim Buster, na yi da Tinny, na yi da Kobna Kobna. I mean, yeah,
ka yi da, like, most of them, wakokin kan nan ka yi da masu
kuma na Hausa. And the reason ne ba, shi da na zo da KK Fosu nan. At that time, that style, nobody was doing it. Kamar, big ups to VIP brothers na. You know, sun zo da wakan Hausa.
Okay.
Suna rap, suna wanga. But then ni da nawa da na zo da shi in the form of R&B high life. Yeah, thanks to KK Fosu, ya tune na to that. Because shi ce min, I have that voice, so I think it's better I tune na from that to R&B and high life. So da ni da KK muka yi, suka gan kamar, ah, wani yaro ke ga style shi ga is different.
It's different.
Shi yanzu kowa ya fara yana son collaboration.
Okay.
Yeah, so that was what happened, na yi collaboration da su.
Shi wannan wakan nan, like, saka ba mu, like, shekarun shi.
Ugh, ni da KK Fosu nan.
Eh.
I think it was
Ai, first wakan ka kenan.
2000, in ban yi kare ba, maybe 3 or 4.
2003.
Or 4, or 2004.
Okay.
I don't know. I can't recall.
20, 21 years.
yeah, 20 something. Because the last year, there was a KK Fosu ya yi show shi for 20 years, and then I was part of it.
Wow, masha Allah, masha. Shi da ka shiga cikin music ya dade.
Oh yeah, ya jima. I mean, Yeah, ya jima.
ya dade.
I mean, ba musician nan ba wanda bai sani ba. Da Ghana ga duka ba wanda bai sani ba.
Oh, ko mu ma muna jin wakokin ka. Ni wani wakan ka ma guda ma nake son fa. Akwai wani wakan ka ina so. Aure na da dadi dadi. Masoyan zamani ko budurin zamani su dinga aure. Yeah. Ina yin na waka nan shi aunty na ta ce mini aure na da nyami nyami, yana nufin kamar aure na da dadi ko. In kika yi aure kin ga yadda aure yake. Like, all the time dai na yi.
Yeah, I know, yeah. Aure, I mean, it's, kin san komi dai akwai dadi, akwai baka ka samu komi dadi forever. Like, ababe dai na ko alshi da hakorin gama sometimes suna fada. So it's normal. But, you know, in ka samu masoyanka, ka samu wanda kuka dace, ku understand juna, kuna wasa, you communicate. I mean, it's though dai ababe ya shigo ciki, but it shouldn't be more.
More,
yeah. Baka ku ce kuma da kun ji dadi forever na.
Yeah, wannan Shi sa wannan aure na da dadi dadi ne.
it's not gonna happen.
Like, yaushe, wani year ka buga shi and how come?
Shi, I think 2008, right? Ko? Yeah, 2008.
2008 ka buga shi.
2008. 2008, 2009 cikin guda. Ya zo da na release Na Sake tukuna aure ya zo.
Na Sake nan ma.
To ni
ban jin magana.
Ita ba ki jin magana?
Ni dai wallahi ina jin magana. Aka ce zaman na zama.
Ah, gani ba ki jin magana.
Aka ce zaman na zama, sai ya kamata ka kai ma masoyan mu, like, viewers na kai musu wani wakan nan kadan.
Eh, mun yi, ai muna tattaunawa.
Ah, ina son ji wannan.
Na fara shaye-shaye da bin mata, amma ban bin mata ba. Ban Ban azumi, kunnina na da karfi.
sallah, kana da sure?
An kira sallah, she in shiga gari, tunane na duka ne, gobe gobe na mutu. 'Yan uwana musulmai, ku yi ibada.
Haka ne.
Kabari akwai zafi, wasu hankali, Hey, kabari akwai zafi.
Ba easy ba ne.
Musa hankali isa ka taimake ni.
Ka fabe ni, ka fidda ni a cikin laifina. Shi sa ya kai ka buga wannan waka?
Honestly speaking, Na Sake, inspiration Na Sake, akwai wani unguwanmu.
Okay.
Shi bai aka kira sallah yana tashi, ake cikin hankalin shi, min baye shi ya wuce.
Min ba, a bai sallah.
Min baye, min baye.
Shi tashi.
Isa wannan mind mun gana kaina, abin da yasa da na kai studio, aka fara buga beat nan. The first thing ya zo kaina ne
shi. Shi na no, ne yin sallah ya tashi no,
and then da ya zo kaina ne, shi nan shi no, okay, this beat needs this inspirational song. So the song was written in the studio.
In the studio. A take na shi dai waka na kanka kenan.
Yeah, the song was written in the studio. I mean, yadda nake zana waka na, na ji beat na bugawa, shi start create melodies.
Kawai.
Yeah, and then, you know, shi ka lay. And then shi na kawo shi Muhammad, kanina Muhammad ya zo, shi ma ya zo cikin da Sharifa kuma Badagombiya.
Yeah. Sun man palla pal. Zai samu da suna kun ko ya kuta ki fara sai ku me ba.
Tum, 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 tum,
Ele mi pelele. Da samu je ku. Sharifa, kina so kina kallo na.
Yeah.
Wakokin wakan nan dai, like, it was very, very nice, very, very entertaining and all. But sometimes man ka ji wakan nan ma, ya kamata ka san kamar rayuwan shi hankuri.
Yeah, rayuwar shi hankuri.
Shi haka nan dai ka
Yeah, da haka nan no, and then, you know, muka samu Na Sake. So, and Na Sake became a hit, and then Na Sake, it was produced by me and Bala Mikankan.
Wow.
Yeah. Yeah, because na fara, na record, na kare, na shoot video, tukuna Bala ya zo ya chip in.
Okay.
Muka zo muka yi da shi wasan sallah. That was the first time muka fara wasan sallah National Theatre. And the place was packed.
Allah.
With the, 'cause launching da mun launching nan kamar dan release waka. And then arna musicians na arna nan da yawa sun support na. And then after that, then Sallah Fest National Theatre became
Shi dai na shekaran ga dai ya zama wani abu daban kuma kenan.
Yeah.
Because kamar kana so ka release abu ko? Akwai sabon da sabon da da release muku.
wani sabon da Yeah.
Masu kallon mu, ku je
Akwai guda da Ni da Ibada da wani yaro, Ranky Boy.
ku purchase. Kuka buga.
Yaron da ya yi Dan son aure mata.
Mata, yeah, yeah, yeah.
Sunan wakan Madara.
Madara. Wow.
Isa, so expect zai fito.
Masu kallo na, ku je ku purchase, ku call na, ku contact na, ku purchase ticket ku on the 30th, in Allah ya yarda, at National Theatre. Is going to be, ban san yadda ma dan putting shi ba. Shi sa ku contact na kawai ku je ku sayi ticket ku. Da za a launch muku sabon waka.
Madara.
Madara, mai suna Madara. Madara dai.
Madara.
Sai dai dan
No, madaran sha, kin san madaran na Nono, madara.
Madara, yeah. Yeah. Ka gwada kamar ke Fulani ne.
Exactly. To abinda wurin da idea nan kenan, idea ni Fulani ne, shi yasa muka yi wannan.
Ka bude, ka yi video clip shi.
Yanzu da mu yasa madara. Wannan da mu je garke ne mu yi madara.
Magana Fulana, Fulana, wanda magana waka ku dai. Special D-Flex ya buga muku waka, sunan shi Madara, Kosan Wari. Kosan Wari.
Ki Fulani.
Ba Fulani ba ne, amma ni Zabarmani kuma muna cikin su.
Oh,
Irkoy beeri, Irkoy beeri.
I see.
Sa ku purchase, ku zo National Theatre on the 30th, insha Allah.
Yeah, big show, big show.
A very big show.
Big show, big show.
Kaka bari a faɗi maka, kaka zama gida ka duba shi kan television. Don Allah ya yarda ranar nan mu duka muna wurin nan ba.
Because squad da ke kan building nan is bai taba faruwa ba.
Bai taba ba.
And then baban ga Abdulsalam.
Yeah, na Niger.
Oh, Zabarma wannan na son shi ne.
Wo, wo, wo. Isa, wo muka National Theatre. E namba go screen o ra ni sambu. E won namba ni me chede ni ka de ticket ni ma suru, ah? Wo muka. To, masu kallo na, before mu je quick commercial break, zan bayyana muku da wannan magani, maganin maza ne, Huta Honey da Dr. Abdulrazak Ture ya kawo muku. Maganin maza ne, ke da kake da Rauni, namiji da kake da rauni, ka zo ka sai ka biya ma matanka buƙata. It's very, very affordable. We have it in both wholesale and retail. To, za mu je wani quick commercial break, muka komo za mu tattauna da D-Flex. Salamu alaikum.
Zana sunanki kan zuciya na, zanin biya sadaki. Oh, me kike son baki? Na ce faɗi mini yau, abin da zama nawa shine naki. Iza ban ga ki rana guda ba. Oh, oh. Iza ban ga ki minti guda ba. Bai yawa, bai yawa. Iza na gani ki yau, shan cika da daɗi. Iza na gani ki yau, shan cika da daɗi. Ke ne haske na, ke ne haske na, domin iza baki na ban yawa. You are the queen of my life, queen of my heart, sarauniya, sarauniya zuciya na. Mu je kasan waje for holidays. Isan ni da ke ne kwanciyar hankali na. Iza ban ga ki rana guda ba. Oh, oh. Iza ban ga ki minti guda ba. Oh, oh. Na zana sunanki kan zuciya na, zanin biya sadaki. Oh, me kike son baki? Na ce faɗi mini yau, abin da zama nawa shine naki. Iza ban ga ki rana guda ba. Oh, oh. Iza ban ga ki minti guda ba. Oh.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya.
To, barkamu da dawowa akan Zara's Talk Show. Masu kallo na, kun san ina tare da D-Flex, mawaki ne da aka san shi yake waƙa, like, wakokin shi na da daɗi. Muna son wakan shi, muna cikin tattaunawa da shi.
D-Flex, yi hankuri, muna so mu sani ba, da ka shiga cikin wannan music, cikin music da kake nan, like, akwai wani challenge da ka face?
Oh, yeah. A lot. I mean, life ma, in ka fara wani abu, challenges ne yana da yawa.
So, what are some of the
challenges? Even businesses and like, I mean, from my side, I think kin san she kakanninmu da babanninmu ba su son sha'anin waka, wai musulunci.
Musulunci.
So wannan is a big challenge da mutum ya samu. And then da mama na ta rasu, and I
Allah ya ji kanta.
Amin, amin. And then I didn't know where to stand, and then I have this talent, but to put it out there is a big challenge.
It's a big challenge.
Nobody's there to help until KK Fosu came along. And then bayan wannan, kin san abu in ka fara, in kana yin, like, waɗansu suna so, waɗansu ba su so.
Waɗansu na, yeah, wannan.
Exactly. So I had that challenges too. So I think challenge dai, I can't even mention them. It's too much, too much challenges. But na gode ma Allah kamar through wannan challenges ɗin nan, ban taba shaye-shaye ba.
Alhamdulillah.
Ban taba sata ba.
Haka ne.
I don't, wani bad, bad stuff dai ban yi. You know, so I think na gode ma Allah har na zo na kai inda na kai. So challenges dai, I mean, everybody yana nan, yeah.
Amma kamar na ji wani hit kamar ke na mata ne, like mata na son ka dai.
Suna son batuna, suna son waka na. They just like, so they love my song and Yeah, that's it.
Are you sure? That's it. Please, are you married?
Wani kuke ji? Wani kuke ji?
Ah, ni dai wannan ga dai ina gulma.
Eh,
Are you married?
Yeah, na yi aure.
You're married?
Yeah, ina da mata.
With kids?
Ina da one, yeah, ina da one daughter.
Amma ban ji auren ka ba.
Eh, ba ki ji ba?
Ah, ban ji auren ka ba.
Ah, kai.
Ban ji kaman ka yi aure ba. Oh, it's true, ban ji kaman ka yi, maybe ka yi shi, ka boye shi ne, kai
shi. No, no, I mean,
something secretive.
Aure dai aure, amma na yi aure, ina da mata.
Amma yi hankuri, wannan waka Aure Na da Dadi Dadi na, ya kai ka fito da wannan wakan?
I just figured out kamar community mu ba wani wakan. Aka ji a sha suna bugun wakokin arna, Ofori da su menene menene. So I feel like let me do ni ma ba community na Zongo. And then I came up with the idea, sai engineer na buga beat, and I just say
That is it. Ba kaman ka ga wani mace ne da ka so ta ko cikin auren ka?
No, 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 no.
Wow.
Wakan aure, na yi wakan aure tukun. I know where you're coming from. I know where I don't want to go there.
Oh, you don't want to go there.
Yeah, but I know where you're coming from.
Okay, I understand.
Yeah, but I don't want to go there. But na yi wakan aure tukun.
Okay.
Wannan abin nan ya faru.
Oh, okay. Oh, okay, okay.
Kin understand? Sometimes kana kai waka sai a ce, oh, maybe kina cikin relationship ko da ke yi wani, sai ce, oh, wakan ga inda ka sa suna na ma da inda aka nufi. So, yeah, that was what happened.
Oh, okay, okay, okay.
Yeah, but
Da na, masu kallo, da na so in yi gulma ne shiga cikin into details, amma wai he doesn't want to go there.
Yeah.
Ya samu ina respect wannan, ban yan je.
Journalist suna da gulma too much.
Ya kamata mu tambaye ka ai, ya za a yi abin da shi hankuri. Yasa muna so mu sani ba, like, wani achievement ka yi wani cikin music?
My music, oh my God. I can tell the fact kaman ba, it's not like maybe, no disrespect to the other artists, but Ghana, wakan Hausa, aka ci amfani, na ce na ci amfani.
Masha Allah.
Yeah, na ci amfani, especially da na release Na Sake da Aure da wakan yara da su ababai. Wannan ne kira ni, ba ni kuɗi, suna send your account number, send me money.
Wow.
And then wannan waka ya kai ni Turai, America, Europe, Africa, Canada and all that. And then that song, na an nominate na Ghana Music Award twice.
Twice.
2010 and 2013.
Okay.
And then Foresight Video Awards. So, na ce kamar dai alhamdulillah.
Ka achieve.
Yeah.
To, sai wani waka ka gan kamar ya hit da ya bari aka san ka more?
Okay. Na ce number 1, ni da KK Fosu nan.
KK Fosu na shi na farko.
Shi ya bar an sani, but
lokacin yanzu ka shiga.
Exactly. Arnan nan sun zo sun, that's the reason why arnan nan ke Suke so na, suke jin da ni because of wannan wakan.
Wakan.
Because ya yi shi Arnanci, na yi Hausa, and that time nobody was doing it.
Okay.
Shi sa wannan na ce, but then da wakan da ya bari aka sani fa shine Na Sake.
Na Sake nan.
Na Sake is a big tune, and till date ina cin amfanin shi.
Masha Allah.
Yeah, till date. And then till date, waɗansu ma suka ji ma suna, the moment an buga ma, they feel like it's a fresh song.
Haka ne.
Yeah.
Ko ni da kaina na ji wakan nan ma, like, ina wani, kana so wani.
Yeah. Kin san every artist na da everlasting one hit song.
Okay.
Kowane artist yana da wani wakan guda.
Wakan da aka doki aka san shi da shi.
Wakan gudan ga dai bai mutuwa, bai fita hankalin mutane.
Haka.
Yeah, shine Na Sake.
Sai kana ganin Na
No, Na Sake is, Na Sake ko ba ni duniya ma, jikokina ma still they will benefit from Na Sake.
Wow.
Yeah.
To wakan nan da yana da
Yeah, ni, gospel artists da yawa sun zo suka ce mu yi remix.
Remix ɗin shi?
Yeah, ni da Nasi ya taba kira ni zo studio, ya so mu yi, but then I feel like ban yin remix wakan because ban san da zan yi remix wakan nan Yayi daɗi ya fi original one.
yi shi ba. Okay.
In kai ka bata abin.
Da kai ka bata shi.
So that was the reason why na relax, ban yi ba. Oh, a lot of big gospel artists, mata da maza duka.
Suka yi remix ɗin shi.
Da su. But then I didn't want to do it because ba wai ban son yi ba, but ban da sure muka yayi daɗi ya fi Na Sake ko ya kai Na Sake.
Remix.
Shi yasa na bar shi haka nan.
Okay, okay.
That's the reason.
Shi yasa yi hankuri D-Flex, yi hankuri, waka, kamar wakoki nawa kai ka, album nawa kai ka fito mu da shi?
Ina da wakoki da yawa.
Ka ba mu adadin shi.
Ina da wakoki da yawa. Ina da yara, ina da aure, ina da talauci, ina da Eh, ina da mutuwa, ina da sarauta, ina da Habiba, ina da Maryama, ina da Khadija, ina da kaina, ina da gulma, ina da
Talauci? Dole ne sake baki da nake kallon shi.
Eh, da yawa, da yawa. Ban ya is countable. Gashi, gashi kuma madara kuma na zuwa.
Amma da ya kamata kuma ka yi na Fati kuma. Don ga
Muna da Fati. Fati, Allah ya bani ke, idan ban gamu da ke ba, ban san yadda zan yi. Fati, Allah ya bani.
To.
Wannan na zana ma wani ne, Ginger. Shi na yi mai, na zana mai, na bashi wannan waka.
Okay, amma ke ba ke kai.
Amma na mai chorus. Fati, Allah ya bani ke, idan ban gamu da ke ba, ban san yadda zan yi.
Haka ne, Fati, yan Fati ya
Amma Fati, zuciyanku na damun ku.
Ah, ni dai zuciya na bai damu.
Ah, kai.
Fati, we are so sweet and lovely. Eh, yasa ya kamata ka buga mana waka ne. No, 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 we are not quick tempered.
You are.
No, we are not. Yasa Habiba, na ji, don na ji ka kira Habiba.
Akwai da yawa, akwai da yawa.
Habiba da
Akwai Raina, Raina ni da Ali Jita.
Ali Jita, I would love to hear that song.
Yeah, you can, akwai Raina, Raina, ni da Ali Jita, Raina.
Wani waka kenan? Ya ku yi mini ji. Raina. Ko na taba ji?
Ni da Umar Sharif kuma akwai, ya sunan title, ni da Umar Sharif. Kuma ni da Umar Sharif mun yi sabo kuma ba release shi ba, bayan Bayan, no, na release wanda ni da shi da wata yarinya Wakili.
Ba ka release shi ba.
Shi mun kuma mun yi sabo da ya zo Ghana. Wannan bayan sallah zan release.
Okay.
Sai ni da Umar na da waka biyu, ni da Ali Jita, Raina, ga Kaina, ga
Yasa wani ka so da shi National Theatre nan.
Yeah, Kaina dai ya is quite popular. Mutane sun use TikTok ma, so matan na son waka nan, is Togo duka. Ina da waɗansu da na post wannan wai Togo duka, wai suna son su zo su duba ni, because ba su taba gani na ba. Na ce,
hey, ku yi hankuri ku zo, don ranar nan Zara's Talk Show ni ma na wurin nan.
Yeah.
I would love to come there, zo gan ku kan stage
nan. Ki kawo ki zo ki interview artist.
Ah, don na ga musicians nan da za su zo nan. Like, too much.
Yeah, it's a big show.
Kamar abin da, like, ancestors.
And then one thing kuma is za ba da award kuma.
Awards kuma.
So which makes it, like, yayi kyau because manya, sarakai, malamai, Politicians, Business women, businessmen, everybody.
Duka da ba su.
Yeah, an ba kowa award, musicians, you know.
Ni ma na son karbi ni ma award.
Yeah, of course, you deserve it because you've been doing.
Honorable.
Yeah, I mean, journalist, Honorable Bala Maikaka.
Honorable Bala Maikaka, ya kuri da zo karbi ni ma award na. Wani award da aka bani?
Yeah, best
Zara's Talk Show.
Yes.
Ba easy ba ne. Oh, masu kallo na, na ga like, na san ba za ka ga like kun excited.
Yeah.
Kun relax, kuna ganin ni da D-Flex. D-Flex na mata. Eh, kamar yadda aka ce, ya sunan shi, ya ake kiran shi ma ne, ya ake kiran?
Yana Ghana ga.
No, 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 no.
Adam Zango.
Oh, kuma ya ka bar na manta da sunan kakan ga. Ina so wakokin shi kuwa.
Okay, na. Umar Sharif.
Wanda ke zuwan ga mana.
Oh, Hamisu Breaker.
Hamisu Breaker. Kamar ke da shi ne duka abu guda ne yau.
Eh, shi ma mata na son shi.
Eh, mata na son shi kuma ke ma mata na son wakokin wakokin ka
Suna, point of correction, that's good. Suna son batunmu da wakokin.
Wakokin ku.
Amma ba suna son mu ba.
Oh, amma dai ni dai wani gulma gulma da nake jin da ina gan kamar suna son ku.
Wani gulma?
Oh, ina jin.
Me ya ka faɗi?
Mata na son ku ne.
Suna son wakan mu.
Suna son wakan ku kuma suna son ku. Like, ka understand ai. Hamisu Breaker kuma haka nan kuma ke ta mutuwa kan shi can.
Eh, to ai addinin Musulunci ma wai kar ka yi fudu.
Kar ka yi fudu, aure fudu.
Haka addinin Musulunci ko ai ba na faɗi ba, ni na faɗi.
Eh, amma dai to, fudun nan sometimes na ka yi da shi dai ka zo ka siya mini magani. Gaskiya.
Dole ne mana.
Ban ce ka sai, zo ka siya mini magani gashi nan.
Haka ne, gaskiya ne.
Masu kallo na, kun ga yadda sachet ne yake. Yana cikin 10, 10 in a pack haka ga ka nemi ruwan zafi cikin glass ataya nan ka mix ka sha 10 to 30 minutes to 1 hour before ka kusa da matanka. In ka kusa da matanka, nace gari ya waye kana kwanci da kawo maka breakfast on bed. Tsananin jin daɗi.
Ai wanga ma bai fi ma maza su ci ba. Mata ya ma fi su sai su ta ba su hannu ba su sani ba.
Matan nan da ba su da, they are not romantic.
Exactly.
Su ne ba su sai. Amma ka samu mace da take da romantic, bayan ka ci abinci ka ta kawo maka abinci ka ci ka kare nan, sai ta kawo maka ruwa ta motsa ta baka ka sha. She's ready to do it.
Ready to do what?
She's ready to have you.
Okay.
Shi yasa take ne, take ta baka wannan magani. Yasa mata da kuma ku sai ku ba mazan ku, ku bar ciso, ku zo ku sai, bai da tsada. Namba na na kan screen na, ban son wannan, ku zo ku sai. To masu kallo na, zan je wani quick commercial break, insha Allah na dawo za mu karasa. Assalamu alaikum.
Kai, sallah ya kai, sallah, sallah ya kai, sallah ya kai, sallah, sallah ya kai, sallah ya kai, sallah, sallah ya kai, sallah ya kai, kowa na jin daɗi, Alhaji taka sannu. Bayan haka, shika shika za mu hau kai gangara gangara, a ja taka sannu, wayo, wayo, wayo. Ranar sallah ya kai, kowa na jin daɗi, Alhaji taka sannu. Bayan haka, shika shika za mu hau kai gangara gangara, a ja taka sannu, wayo, wayo, wayo. Yaro kama hannun dan wanka, mu je idi mu yi sallah, mu gode ma Allah mun kare azumin lafiya. Bayan haka komo gida shinkafa na jiranka, Alhaji ajiya. Yau mun ci naman kaza.
Wai, ranar sallah ya kai, momi hami maje, mu gode ma Allah kaman sabon shekara ya kai mu. Musulmai ai mana tabe, mata ku yi mana yaye, ramin Allah da shirin ku ke bari zango ke haske. Duniya ma kwana nawa, ku bari mu daina hasada, mu daina gaba, zo mu yi wasa.
Sallah ya kai, kowa na jin daɗi, Alhaji taka sannu.
She kyauta ran sallah, ba gaba, ba
Ya Allah maimaita muna, shigan magarbata, ya kai mu sabon shekara. Na Alhaji Kaskola, dan wana Kose, shekara ya kai, kowa kowa ya yi murna. Na gaisuwa sarakan Ghana, na gaisuwa malaman Ghana. Ina sarkin wanke, Rafanina, ganiya da gaisuwa, wayo wayo,
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara. Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari. Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya, bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Honey Men, daga sarkin maganin.
To, barkanmu da dawowa akan Zara's Talk Show. Masu kallo na, a daidai wanga lokaci na ce ku relax, ku relax, ku duba ni. Zara's Talk Show will bring you nothing but the best. Muna tare da D-Flex in the building. D-Flex, ya hankuri, batun 30th of November, March nan no.
November. yeah, sorry, March 16 more.
Na Sallah Fest, kaga yanzu haka muna cikin ranar Sallah kenan. Shi yasa at least ya kamata mu tattauna batun Ya kamata mu tattauna batun wannan music ɗin wanga, ya sunan shi?
Sauran kaman kwana 10. Show nan.
Show nan. Yasa muna so mu sani, like, theme kun nan. Ma, like, I don't know how to Theme wakan kun nan da kuka zo nan, like, muna so mu san wani package kuka ajiye muna.
Yeah, theme, yeah. No, kin gan, ni dai wanda suke zuwa show na sun san ni I'm full of surprises.
Full of surprises.
Yeah, kamar last time da muka samu show, Umar Sharif ya zo National Theatre. Na surprise, na kawo Kiki Fosu.
Wow.
Yeah. And this time zan kawo, okay, I'm not gonna say.
Ah, it's a surprise!
So
Kun gani, wai surprise ne dai, surprise ku, ku sai tikiti ku kare kare.
Yeah, so last time na kawo Kiki Fosu.
Wow.
Yeah, and it was marvelous. Like, Yeah, it was crazy.
wow.
People love it. So this time, it's another surprise. But I'm not gonna mention.
Another surprise. Yeah, you are right. Surprise ba Da ka riga ka faɗi ya bai zama surprise ba kuma kenan.
Ba mention.
Yeah. Yasa ke da kanka ka duba, like, batun album kan da kake son ka release, kake so ya fito nan. Ya ka gan shi?
Okay, first of all, yanzu za mu fito da EP, and the EP is a collaboration between ni da Ibada da Ranky Boy.
Ranky Boy.
Ibada shi ne mayu sun yi da mu sun kasa. So,
Don muna tare da Lem kada kai fa ko.
Yeah, ni da shi da Ranky Boy wanda ya zan in son aure mata. Exactly. Yasa za mu fito da EP. Yeah, EP, five tracks, five tracks.
Five?
So, ai EP ne baka yin shi da yawa, album kake yin shi da yawa.
Okay.
So EP ya fi fito da five ko six.
Wani five or six.
Yasa za mu fito da five songs, mun kare four, sauran guda.
Okay.
So cikin da mu release Madaran nan.
Cikin za ku release Madaran?
Madaran na cikin EP nan.
Ya kuma Madaran nan ke da wa ma kuka yi?
Ni da Ibada da Ranky Boy.
Shi nawa ku nawa kuka yi wannan Madaran nan?
Ya yi kwana biyu da shan madara, shi sa na ce ki bani sha.
Madaran. Wani irin madara kenan?
Madaran na wanga mana, na shanu.
A, ke da buga waƙa nan kadan kuma in gani wani abu cikin.
Na yi kwana biyu da shan madara, shi sa na ce ki bani sha. Na yi kwana biyu da shan madara, shi sa na ce ki bani sha.
Zan zana.
Na kwana biyu da shan madara, shi yasa na zo ki bani sha. Isa madaran nan.
Sha madaran me?
Madaran shanu.
Madara.
Shi yasa to expect. I mean, yeah. Sallan gano mun release shi gobe, gobe.
Kamar abin da na jin nan, ban san ba ko masu kallo na kuma kun ji wani.
Eh. To ai yanzu, ai wanga kika ji, to kika ji na Ibada, kika ji na Ranky Boy, ai wannan kin
Yeah! Ka san mata na abin da muke so kuma kenan.
Ai, yeah, Ibada kuma yayi maganganu, maganganun da ya fi na san ya tada bala'i.
Ya tada bala'i. Ei, manyan mutane na wuri, kar ku bari su.
This is entertainment, showbiz.
Ni da manyan mutane da za ku zo nan, ni dai na kawo muku maganin nan wani wurin.
To kin san kaman manyan mutane ma sometimes na
They do! Suna son waƙoƙi. Sai sa na ce zan kawo musu maganin nan wurin.
To, da ki kawo.
Sai sa inda D-Flex suka zo suka release madaran nan, in hankalin ka ya sassake wani abu, ka gane ai, sai ka sai maganin nan kawai ka kai gida ke da matanka, sai ku ji daɗi.
Yeah, man.
Ai ko, ai gaskiya ne ko?
Haka ne, gaskiya.
Sai ku ji daɗi. Don wannan waƙar madaran ga dai, saboda shi ma.
I mean, it will blow, you will love it. It's a beautiful song. And you, yanda yake nan, is lively, is
Na, ku kawo wannan last.
Dariya kun yi.
Ku kawo wannan last. Ku yi wannan last sannan ku sauka.
Ko.
Eh.
To, mun duba. Na ce, sai na ce, ni ban son magana da surprise.
Ku yi wannan last.
Kina so ki buɗe hankali na kenan. Sai na ce surprise, ban son magana da yawa.
Eh, ba easy ba ne. Yasa album da dai bai fito ba sannan.
No, EP nan bai fito. Single nan ya fito gobe.
Gobe da.
A yau sallah.
Eh.
Yeah, ya fito gobe.
Okay.
Shi sa EP nan ya fito gobe. Sorry, madaran ya fito gobe.
Madaran ya fito gobe. Shi sa yanzu haka nan gaba, banda wannan entertainment na za a yi 30th nan, akwai wadansu entertainment da kuka
Oh, yeah, akwai da yawa kafin 30th nan.
Okay. Yeah, kamar irin wannan, wancan kenan.
Oh, you want me to mention?
Oh, why not?
I mean, ina da show, akwai show yara da za mu yi on the 22nd.
22nd. Shi na Okay.
Eid Wonderland. Yeah, sunan shi Eid, sunan Eid Wonderland daga Garden Edens daga East Legon.
East Legon ne.
Shi sa akwai Ibada kan, akwai
Shi ma na yanka ticket nan ne.
Shi su yara da su zo wurin wasa da komai 200 Ghana.
Wurin wasan.
Akwai wurin wasa.
Eh, bai kamata in kawo yaran.
Of course, za ki kawo yara.
East Legon.
Yeah, Eid Garden.
Okay, okay.
Eden Garden. Yeah, akwai wurin wasa, akwai activities duka na cikin 200 Ghana. And then ga mu kuma muku waƙa.
Ei, ashe ranar nan da insha Allah. Bayan gobe kenan masu kallo na ranar Sunday 22nd. Da wani time za a yi shi?
Oh, kisan yara Da rana going.
Yara dai. Da rana, kamar wani time da rana?
Eh, an fara kamar wurin, I mean, from da safe dai to 10 dai, kisan yara an fara zuwa, amma dai performance ya fara wurin bayan kamar 4, 5.
4, 5. Okay, in sa wurin nan dai ka yanka ticket ka, each child da umma 200. Kana da yara biyar kuma nawa? 1000.
Akwai discount, so.
Ku yi hankuri ku rage muna mu, don mu yaran mu na da yawa.
Nawa?
Eh?
Yaran ki nawa?
Yara na da yawa.
Yaran ki nawa? Irko beri.
Irko beri. Yara na da yawa.
Yaran ki nawa?
Eh?
Yaran ki nawa?
Kana so ka sani.
Eh.
Let me say four.
Oh, it's not bad, but you still look beautiful.
Four, three boys and one girl.
Nice. Za ki kawo su.
Eh, ya kamata in zo.
Yeah.
In kawo su, su zo su ji daɗi, sai mu samu.
Oh, akwai a lot of ababen da su yi wasa da shi. A lot.
A lot. Wow.
Yeah, akwai prizes, akwai sun yi wani games ba yara for after that wani dai prize, da ba da prize and all that.
Ana gama mata, Ciki.
yeah, yara. Eh, ko mani da kowa na zuwa. Ai kin kawo, ai kin kawo.
No, na ba da kuma activities na ya sa mani ciki. Na ko wadansu wasan yara.
I think, I don't know, but I think so.
Okay.
Yeah, and then, you know, like, it's gonna be fun because the people,
It's gonna be fun.
Yeah.
Yasa ku zo wurin nan. Wai East Legon.
Yeah, ina ma? Eden Garden.
Eden, bari in zana ma, kar in manta.
Eden Garden. So Sunan Eid Wonderland.
Eden Garden. Eid Wonderland.
Eid Wonderland, yeah.
Wow.
Yeah, there's a lot of artists coming too.
Ba ke kadai za ku
No, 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 ba ni kadai. Akwai artists kamar biyar.
Da za su zo. Shi dai ya yi fine.
Yeah, oh yeah, I mean, yeah,
fine. Isan ban da wannan kuma akwai wani show kuma before?
Eh, akwai other shows kuma, wurin shows kuma yana zuwa, but I just want to focus on Bala and
this one. Ashe dai sallan ga dai da ku ci Da ku ci kuɗi mu kuma.
Yeah, na yi busy. To ya za mu yi, ai muna entertain ku, dole kuma ku bar mu mu ci abinci ai. Ko dai abinda arnan nan ke beat mu da shi kenan. People ba ku purchase.
Haka ne.
Me yasa 'yan Zongo ba kuke haka nan? To ina ni ma nan dan hau kanku.
Eh, hau kanmu, muna so mu ji.
Me yasa 'yan Zongo kuke haka nan? Mun je studio, mu record waƙa, mu shoot video, mu yi promotion.
Haka. Kuna ƙoƙari kuma muna so wakan ku kuma.
Exactly, mu je muna kan live ga muna promote, mu zo, you just want the song to be out there. Ko kana tafiya maka yanzu maka na karin ya fi wani video nan gama in post.
Haka ne, haka ne.
That's how you do it. But you don't want to purchase, ba ku stream, ba ku purchasing mu, ba ku.
Ku yi hankuri ku fabe su.
Akwai lot of Zongo bloggers on TikTok and all that. They don't, most of them, they don't Ba su promote mu.
Ba su yin wannan.
The only kin ga suna promote wakokin Nigeria. That's wrong.
Yeah, na wannan kuma dai gaskiya ne.
Yeah, Nigerian artists na kun san su ne, ba kun san su ba.
Maybe wani Haka ne.
You just using their song, promoting them. But then mu da muke nan gan nan, kun san kuka ga mu, kaza kaza, mu yi picture, mu yi kaza. But you don't promote us. You promote different.
It's very, yeah, it's very, very bad.
Yeah, it's very fine. I mean, yanzu duniya ya sake, just let's, yanzu entertainment na cikin gari. America, me ya bar America ya America? Entertainment.
Entertainment.
Don da ba su America ban ba sun waƙa, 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 hey, America garin da yana da kyau, yana kaza. Entertainment yana cikin gari ke wanga. You understand, man? Yake tashiwa, yake daɗi. You know what I mean? So if we are in the community and we're doing this, and you guys know, kaman we are doing our best, we are trying, muna ƙoƙarin mu. Kuna jin wakokin, we do good music, we have good, good talent and good voices. We do good song.
Wallahi kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari.
But you guys,
Ni haka aka ce mini zana waƙa, ban yin zana.
Exactly. But you guys, you don't, ba ku show muna love, sai kuna use wakokin arewa mu, kuna wanga, which is arewan nan ba ku san su ma ba, amma mu kun san mu.
Haka ne. Amma yayi ku bari love kuma yayi yawa cikin wakokin ku.
Love.
Love, love, love.
Ni wakokin na duka wakokin soyayya ne.
Eh, ku kuma kara soyayya nan da kyau, ya shiga da kyau. Domin matan nan ma mu da kan mun fi so wakan love, love, love nan. Love nan shi ke kashe mu kuma kullum kuma muna son love.
Love da baka ka bar son love.
Eh, isa ku ta buga muna wakan nan.
Wai wakokin soyayya ne muna da shi. Muna bugun wakokin soyayya da yawa, da yawa, da yawa.
Kaka bani wani. Kaka bani wani guda.
Idan na gani ki yau, shan cika da daɗi. Idan na gani ki yau, shan cika da daɗi. Ke ne haske na, ke ne haske na, domin zabaki na ban iyawa. You are the queen of my life, queen of my heart, sarauniya, sarauniya zuciya na. Mu je kasan waje for holidays. In san ni da ke dai kwanciyar hankali.
Haka ne.
Idan ban ganki rana guda ba, kaina, kaina. Ah, kaina na bugawa. Idan ban ganki minti guda ba, ban iyawa, ban iyawa.
Haka ne.
Ban iyawa, kaina na bugawa. You see?
Gaskiya ne. Wannan wakan.
And this, yeah, wakan is TikTok, everybody's using it. Like, most of mutane use, 'yan Togo, 'yan wanga suke use. Ghanaians, I can tell you, kaman Ghanaians TikTok is matan nan ma, ban gan guda ma ya use ba.
Amma outsiders
yes, 'yan Togo, 'yan menene, African other countries, su suke use. Ba wai na ce su wani su zo su duba show nan ba, because of wakan Kai nan. Wasu sun zo.
Ya kamata mu ma mu zo wurin nan. Zara's Talk Show na wurin nan. Shekaran ga dai, ni da su ne. Ni da ku ne o.
Yeah.
Eh, ni da ku ne wurin nan. Ni da ku ne, kuma matan nan dan sa hankali na kanku ne. Daga baya na ga wani nan notice wani abu, dan kawo ku nan in tambaye ka question.
Ki duba.
Eh, tambaye ka question.
Ita ki zuwa ni.
Behind the scene kenan.
Ki tambaye su ko ni?
Ku duka.
Oho.
Don na ji wai kaman ku nan duka, like, kuna son rayuwa. Like, masu waƙa na son rayuwa.
No, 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 ba is It's part of the game. It's entertainment. It's being an entertainer now. You have to be like one. Be artistic. Let me put it that way.
Shi yasa matanka ba ta kishi?
Kishi dai, kowa na kishi ai.
Is she okay?
But she knew.
Kana ka shiga cikin.
No, no, but the thing is, you know what I'm doing before you accept it.
Okay.
Because I asked you, this is what I'm doing. Can you handle it? You said, "Phew." So if you accept it, you can. Of course, you have to be patient. But me, I don't do anything bad. She, I mean, very I don't do anything bad.
You are not doing anything bad. Oh, okay. You don't do.
Shit. That's the twist Turanci. Yeah.
To, masu kallo da yau, kana da wani gaishe-gaishen sallah da ya kamata ka yi?
I mean, gaisuwa dai, of course. Yeah, I mean, first of all, ina gaishe da matana.
A baka faɗi mana sunan matanka.
Ban fadiwa.
Wataƙila maybe sunanta Fati.
Ban fadiwa. Sunan da ban fadiwa.
Maybe sunanta Fati.
Amma ina da mata, matana, ina gaishe ta, ina gaishe da family ta, ina gaishe da family na kuma da masoyina wanda ke so na, wanda ke sauraron waƙoƙina da wanda ke kina duka, ina gaishe ku, barka da sallah. Allah ya maimaita muna, ya kai mu sabon shekara. Fatima Zahra host, na gode da kika gayyace ni kuma.
Muna gode.
Na zo, so ina gaishe ki, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Bala Mai Kankan, you know, ina gaishe ka. You know, thanks for, I mean, Bala has been my brother since day one.
Haka yake, wai ke da shi ne.
Yeah, Bala has been my brother. Muna fada mu shirya.
Haka,
yeah, haka. Kullum mun yi fada no, gobe mun shirya.
Then that means ku child, like, you were childhood friends.
I mean, I wouldn't say child, only, like, I'm older than him.
Wow.
Yeah, na girme shi. So.
Sai dai ka yi girma kenan, but you look very, very young.
Yeah, I take good care of myself. I drink a lot of water. I don't eat just like that. I don't do sodas.
Okay.
I don't I don't smoke.
smoke.
I don't drink.
Drink, you don't do those.
And then one more thing. Ni ban sa maganar mutum zuciya na.
Haka ne. Kai da kake tunani da yawa, kake sa maganar wani.
Tunani da yawa shi ke bari kake tsufa.
Yeah.
Bai gan sa, bai gan kin an doki wani young guy sarki.
Nan da nan
2 years no ya tsufa. Pressure.
The pressure is too much on him.
Yeah, so, I mean, me, I'm just me. If I have it, fine. Don't have it, I feel like gobe gobe na fadi mutu. That is my thinking. So I just don't take things serious. Like, kaman doki wani abu cin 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 cin. No, no, no. In ya faru, alhamdulillah, ya faru, okay. Maybe ma na yin fita fadi mutu. So it's na yin fadi mutu. So I don't take things. I just feel free. So that's
Dama rayuwar ma haka ne.
Yeah.
Ya kamata ka doki komi, ka bar komi ya zama abin da, I don't know, kar ka doki komi serious.
No,
don ka doki abu serious duka, da ka damu kanka ne.
Exactly.
Ya za. Amma next time, insha Allah, na son tambaye ka wani question, time na kuma bai da yawa.
Okay.
Leisure time ka, like whom you mingle around with at your leisure time, I want to know, but next time, insha Allah.
Ya so ki
Ah, Konkonto na ya zo can.
Ya zo can.
Insha Allah, 30th.
Amma Kin zo ki interview artist da sauran.
National Theatre. Na zo interview ku, na so in ji Konkonto.
Okay.
Na so zan kawo masu kallo na kuma kuna son ku ji ko. Kunni na na yi min daɗi, na san kuma kuna son ku ji.
To, muna jiran ki.
To insha Allah, Allah ya gwada muna. To barkanmu da sallah, Allah ya maimaita mu, ya kai mu sabon shekara lafiya.
Amin.
Ya sa kamin sabon shekara mu duka mun fi haka.
Amin.
Wa ke yaisi, Zabarmawa na, wa ke yaisi, na yi muku ke yaisi. Ina gaida kowa, ma viewers na duka, masoyai na duka, waɗanda suke support Zahra's Talk Show duka, ina gaida ku duka. Special thanks goes to Sarki Dr. Abdulrazak Ture, shine CEO of Hijra TV. Ina gaida ke da iyalanka duka, ina muku barka da sallah. Allah ya ajiye ku lafiya.
Shi ma mai Hijira, barka da sallah nawa. Doctor, ina zo barka da sallah na zo.
Yana jira, wai yana jiran barka da sallah.
Ina jiran barka da sallah na. Doctor.
Kore.
Shi sa anya a ba.
Doctor, ba shi guda ne, wai yana da mata. A ba shi guda ne.
Wannan da wanga dai dole ne an bani guda.
Da ka use kuwa?
Da ni, okay.
Ka use.
Da na je, ni ma na mai advert, na mai advert. Da na je da shi Canada.
An ka sha. Breakfast on bed is there. Kwai na 10 da soya maka.
Haba, ba matsala ba.
To, ina gaida kowa, ina gaida families na duka, ina yi ma kowa barka da sallah. Zahra's Talk Show will bring you nothing but the best. Sai ku stay tuned, ku yi ta duba Hijra TV a kowane lokaci. 9 p.m. insha Allah, bayan sallan ga dai mun yi shi every Fridays. Na 8 to 9 p.m. Ramadan package na ya kare. Allah ya nuna muna Ramadan lafiya, ya sake maimaita muna. Sa kowai stay tuned ta duban Hijra TV a kowane lokaci. Zara's Talk Show will bring you nothing but the best. I love you all. Mu duka mu gamu 30th at National Theatre. Bye bye.
Alright, salam.
Tauraruwa ta gata, sarauta a zo a naɗa ta. Mai hankali da nagarta, zancen ki zana
It's short on this one.
Na kasance a duniya neman soyayya.
Soyayya, soyayya.
Na kasance a duniya neman soyayya.
Soyayya, soyayya.
Dan gata na samu tauraruwa, dan gata na samu sarauniya, dan gata na samu tauraruwa, dan gata na samu sarauniya.
Tauraruwa, sarauniya, farin wata na raina, oh raina. Tauraruwa, sarauniya, dabino na raina, oh raina, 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 raina.
Na kasance a duniya ban son kowa, eh. Shiriki, shiriki. Na kasance a duniya na ke ne rabin raina. Fauziya, Fauziya. Na yau na ga mata take ban gangawa ba. Ya sami wani jin daɗi a cikin rayuwa na soyayya, Fauziya. Ai ni da ke da she mutuwa bai soyayya, Fauziya. Ai ni da ke da she mutuwa.
Tauraruwa, sarauniya, farin wata na raina, oh raina. Tauraruwa, sarauniya, dabino na raina, oh raina, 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 raina.
Ni ke ɗai nake yi wa soyayya, in dai mota ce ke ni ne taya. Dan ki sani soyayya ba ta kama kafar ƙauna ba. Tunda na ce ƙaunar ki nake bai kyautu ki sa wasa ba. Na gaishe ki ina gajiya, zo ki raka ni akwai tafiya. Ko yaushe zan ganki kin fi jiya, baby sadakin ki za na biya. Ko su mace ko su ɓace, auren mu za a yi ya kika ce.